Assalamu alaikum. Malam, sanyi ya zo, ƙafanmu tana ta tsatsagewa, kaushi. Shi ɗabi'ar ɗan adam kowanne da yanayin ɗabi'arsa da Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi. Wani idan aka ce maka damuna ta zo, sai kaga ƙafar tana ta tsatsagewa, tana fashewa. Wani kuma sai zafi, sai a lokacin da ake zafi sai kaga hannun shi yana saɓa, ƙafa tana saɓa, yana ɓaɓɓarewa. Amma mafi yawan mutane, mafi yawan ɗabi'ar ɗan adam za ga da sanyi ne aka fi samun irin wannan matsala, musamman ta kaushi ko kuma ta faso ta tsatsagewar ƙafa. Masu tambaya sun yi tambaya tun da aka fara sanyi akan abin da ya shafi wannan matsala ta faso da kuma kaushi. Abubuwan da za a haɗa ga su kamar haka. Abubuwa ne guda huɗu wanda za ku jaraba su. Duk yadda ƙafa take fashewa, duk yadda ƙafa take tsagewa, duk yadda kaushi yake daddanƙarewa, to ku haɗa waɗannan ababe da zan faɗa guda huɗu. In Allah ya yarda za ka ga yadda ƙafarka za ta yi, za ki ga yadda ƙafarki za ta yi. Ba rashin tsafta ba ne, ba rashin goge kaushi ba ne, ba rashin kaza kaza ba ne, ba ƙazanta ba ne, a'a, yanayin fata ce ta kowane ɗan adam. Wani yana da gautsi, wani yana da ƙarfi, wani yana da taushi fatarsa. Kar ku zargi masu faso, sai dai akwai ƙazaman wanda suke yaga ma matansa zanin gado da kaushi saboda tsabar ƙazanta. Wannan shi ba ruwan shi, ko lokacin sanyi ko za ka kafa fato fato. To kai kuma sai mu ce Allah ya shirye ka, Allah ya sauwaƙe maka. Na farko abin da za a samu shine albasa. Za a same ta ƙarama, sai a ɓare ɓawon. Idan aka ɓare ɓawon sai a jajjaga ta ko a yayyanka ta, sai a jajjaga ta, wato a daddaka ta. In aka daddaka ta sai a kwashe ta a matse ruwan muke so, ruwan sai a zubar da wancan saboda 'yan tambaya. Dan yanzu wani zai iya ce maka, to in an matse diddigar ya za a yi da ita? In ka sa kai tozali, sai ka zubar da ita. Ruwan muke so, so sai ka aje shi gefe. Sai ka samu lemun tsami ƙarami, lemun tsami normal wanda muka sani ƙarami, sai ka yanka shi, sai ka ɗauki ɓari ɗaya sai ka matsa a cikin wannan ruwan albasa. Kun ji biyu? Sannan sai a samu bakin foda. Bakin foda sunan shi kenan, ko ina an san shi, shine wanda ake cincin da shi. Idan aka je shaguna ana sai da shi bakin foda. Sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba, sai a yamutsa, za ku ga ya ɗan kitif kitif. Sannan sai a ɗauko Colgate, wannan makilin ɗin da ake wanke baki da shi, Colgate. In na samu hoton shi zan sa muku gani, da yawa dai kun san shi. Sai a matsa shi shi ma kamar yadda ake matsa makilin akan brush in za a wanke baki. Wannan matsawar ya isa. Sai a zuba a cikin wannan ruwan albasa da lemun tsami da bakin foda. So an zuba sai a karkaɗa shi, za ku ga yayi kumfa. Kin gama haɗawa, ka gama haɗawa. So yadda za a yi amfani da shi shine sai mutum ya gama sallar isha'i sai ya ɗebo, sai ya shashafa duk inda faso yake da kaushi a ƙafar shi. Duk inda wani faso yake tsatsagewa ko yake fashewa, duk sai ya bi ya shashafa. Wannan haɗin da na yi kwana 2 ya isa. Duk yawan fasonka kwana 2 za ka yi amfani da wannan haɗin. So idan ka shashafa sai ka sa safa sai ka kwanta. Sai da asuba Allah ya sa ka tashi sai ka samu ruwan sai ka wanke ƙafarka. Gobe in kai ya ƙare, to haka kuma za ka ƙara haɗa wani jibi ka ci gaba. Duk wannan haɗin da na yi, wannan haɗin da na faɗa, in dai shi ka haɗa to kwana 2 zai maka, saboda in ya wuce kwana 2 zai lalace. To haka za a ci gaba da yi har sati 2, kwana 14. In Allah ya yarda sai kun mana addu'a. Allah ba ku ikon haɗawa. Idan kun haɗa yayi, ku gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su haɗa, za mu haɗa a cikin ladan. Allah ya mana albarka.